Sunana Umar Bandi Ƙofar Kwari. A yau ina tare da babban baƙonmu wanda ya muna alkawarin sake komowa domin ya ɗora inda ya tsaya, wato Dr. Muhammad Bello Sokoto, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto. Dr. Mune ma barka da zuwa.
Barka ka dai.
A satin da ya gabata mun tsaya ne akan dashe da kuma yadda za a yi amfani da taki da ruwa har a kai ga samun nasarar cire wannan amfanin gona. Dakta, muna son ka ɗora muna inda ka tsaya satin da ya gabata.
To, jama'a, assalamu alaikum. Bayan an yi dashe kamar yadda muka yi bayani a shiri na baya, sai taki. To, tun daga baya dai wajen taki, buhu 6 ya kamata manomi ya amfani da shi. Buhu 4 na NPK 15-15, wanda an rubuce ga jikka za ka ga 15-15-15, don akwai mai 20-10-10. NPK 15-15, buhu 4. Shi wannan buhu 4 ɗin za a yi amfani da shi wajen gyaran hili. Saboda yana da sinadarin N, P and K. P ɗin nan phosphorus, K potassium, sinadarai ne waɗanda yake suna taimaka ma shinkafa ko kuma shuka ta samu inganci. So P and K ɗin nan ana son a kowane lokaci a sa shi so ɗaya. So wajen gyaran hili za a sa wannan buhu 4 ɗin. Sai ɗan ɓangaren N ɗin na ciki shi, daga buhu 4 ɗin. Wajen gyaran hili za a sa shi ko kuma kafin a yi shuka. Sai sauran buhu 2 na urea, kawai da nace buhu 6 ne, buhu 4 NPK 15-15, buhu 2 na urea. Sauran buhu 2 shi ma za a rarraba shi. Buhu 1 sati 2 bayan ka yi shuka, ka shi a bi cikin gona a yi ganaki ganaki a saka.
Dakta, kada in maishe ka baya. Buhu 4n da kace za a yi amfani da su. Baka wace hanya ce za a yi amfani da
Wajen gyaran fili.
Ma'ana za a watsa su ne?
Eh, za a watsa wajen gyaran hili, za a watsa su ne.
Na'am. Kamin a yi dashe.
Eh, kamin a yi dashe.
Na'am.
Eh, ya an gyara fili kamin a yi dashe sai a sa.
Ma'ana an watsa su a
Eh, shi na sa da an yi dashe, da an yi dashe dole a sa ruwa. Ko ba misali, saboda shi zai taimaka ma shuka ɗin ta ɗan tsaya, ta samu ruwan da za ta na ta sayu ta tsayu, kuma ta samu ruwan da za ta amfani da abincin da a cikin ƙasa. So da an yi za a shuka za a watsa buhu 4 a yi dashe, sannan a yi ban ruwa. To sauran buhu 2 za a kasa su kashi biyu. Buhu 1 sati 2 bayan an shuka a bi a ganaki ganaki. Buhu 1 Bayan ta tsayu sati 2.
Bayan ta tsayu.
Sannan buhu guda sauran ɗaya sati 6 bayan an yi dashe ɗin shi ba sai a biyo a yi ganaki ganaki. Wannan buhu 6 ɗin da na yi magana na fadama ne haka. Amma eh, ga noman fadama, amma in noman rani ne buhu 4 za ka amfani da shi. Maimakon 4 ɗin can na NPK, shi buhu 2 za a sa. Eh, ga noman rani. Sai shi buhu 2 na urea ɗin yana nan yadda yake biyu. Eh, sati 2 za a yi ganaki ganaki da buhu 1, sati 6 ganaki ganaki buhu 1. Wannan shi a takin da ya kamata a sa ma shinkafa a bisa ga bincike. Sai kuma kula da ruwa. Idan noman tudu ne, kaga ba maganar ruwa saboda daga sama suke zuwa, in ba akwai wata hanya da ƙila in akwai fari za a taimaka da ruwa ba. Amma a fadama ko wajen dam ɗin da ake magana kuma, shi kuma akwai, ya danganta daga yanayin ƙasa. Shin ƙasar laka ce ko yumɓu ne ko akwai yashi? In akwai yashi dole yawancin yin ban ruwa ya yawaita. Saboda da an yi ban ruwa za su shige wasu, wasu za su zube. Sannan ya danganta da yanayin zahin rana. Idan akwai zahin rana ruwa za su bubbuga a sama. Akwai abin da bature ke kira evaporation, za su saurin haƙewa. Bisa ga ƙila idan temperature ɗin ba zafi bai da yawa. Eh, so akwai abubuwan da ya danganta kafin a cimma matsayin so nawa. Amma dai muna al'adance kwana 5 zuwa 7 ake yi a bisa ga bincike, kuma ba al'adance ba. Ake ban ruwa idan na rani ne. Sai dai ya danganta kuma da yanayin ƙasa, saboda ƙasa a nan Sokoto misali ta bambanta da wani ko kuma wani wuri, amma dai bisa ga bincike a nan wuraren kwana 5 zuwa 7 ake ban ruwa. Sai kuma shi kuma idan an ka sa abinci na taki, Akwai gongoro, dole haki ya hito. Ya za a yi a kula da haki? Hanya ta farko shi na sa an ne bayanin cewa ya kamata a zuba Roundup tun daga farko, zai kashe, zai rage ma hakin saurin hitowa har dai ban ruwan da ake yi. So idan an yi wannan zai karamta yawan cire Kila za a yi so biyu ne, sati 2 zuwa 3, sati 5 zuwa 6.
Za a samu karamcin
A yi noma idan kila wurin bai da girma. Amma idan manomi yana da ƙarfi kuma akwai ai magunguna kawo, akwai Oryza Plus 2,4-D, wanda su kuma ya kamata a watsa sati 2 zuwa 3 bayan an shuka.
Shi Oryza Plus ɗin da kace a yi shi kai ne. Magani ne na
Magani ne na kashe haki, kuma zai bar shinkawa.
Kashe
Ba irin Roundup ne ba, ba a sa Roundup in an shuka, don shi Roundup duk hakin da ya cimma zai kashe shi. Amma wannan shi Oryza Plus 2,4-D an tsara su ne akan za su kashe duk hakin da sun katar, amma shinkawa za su barta.
To malam, ko za ka warware yadda ya kamata a yi heshin?
Eh to, lita 4 ga kowace hekta. Lita 4, za a samu lita 4 A'a, lita 4 ta magani.
Ta ruwa.
Sai kuma lita 120 na ruwa, ya danganta da girman wuri, sannan da specification da kuma yawan hakukuwan. Amma dai a ƙiyasce za ka samu lita 4 ta shi maganin, sannan ana iya amfani, ya danganta da girman, don ka san ba kowace gona ka ɗaukar lita 120.
To malam, bari in yi tambaya, idan ka san akwai robar da ake goyawa wadda ita take
Ita ta goyawa akwai mai lita 15, akwai mai lita 20.
To ruwa lita nawa ya kamata a sa cikin wannan?
Ruwa ai da yanayin ruwanta take zuwa. Da yanayin ruwanta C3, can inda aka to akwai mai C3 15. Lita C3 ɗin nan lita 10 20 gare ta. Akwai mai lita 20. Amma akwai kwaba na ruwa, akwai marhi kuma wanda ake cewa ake sawa. Ya danganta daga yawan hakukuwan da abin. Idan akwai su da yawa kuma da girma haka, concentration, wani wuri kila sai an sa uku, huɗu.
Ok, wannan robar.
Na wannan robar.
Ta ga jikin magani.
Ta ga jikin magani.
Na'am. Sai an auna.
Sai an auna ma'auni uku, huɗu.
Sai a zuba cikin
A zuba cikin ruwa. Amma akwai wanda in ba su hakukuwan ba su da yawa, ai ko biyu ana sa Ko su kashe shuka.
suna yi.
So ya danganta daga yawancin haki din. Kuma mai yawanci akwai specification ma ga kowace gora cewa kaza ga abun da ya kamata a amfani da shi. So amma a bisa ga dai
To kasancewar shi wannan gidan talabijin ya ƙunshi ƙasashe daban-daban har ƙasa 53 na nahiyar Afirka. Mai yana a samu bambancin yanayi na wurin noma, bambancin yanayi na aikin noma. Akwai wasu kalolin taki da wasu ƙasashe maƙwabtanmu na Afirka ka amfani da su, waɗanda ku a matsayin ku masana kimiyyar aikin gona, waɗanda kila za ku ƙarfafa musu gwiwa ko ku hane su da amfani da su saboda kila ba su da inganci?
To taki dai za a ga mai yawanci duk duniya taki sinadarin da shuka ke amfani da shi ɗaya ne. Sai dai a yi shi in form of abin da ake ce ma organic da inorganic. Inorganic wanda ake sarrafawa a masana'antu. Organic kuma kila tukar shara ce da mi da ake sarrafawa da abun nan na kashin dabbobi, kuma shi ma organic ne. Waɗanda dai an ka samu daga mahiyawanci rayuwa, sun hito kila daga rayuwa, kila itatuwa ne, kila kashin dabbobi ne ko menene, waɗanda ba masana'antu ba sarrafa su an kai ba. Su ma ɗin ana sarrafa su a abin ga a kamfuna, amma ba chemicals ne ba. Kawo wanga urea nitrogen ce. Chemical akwai nitrogen a cikin kashin dabbobi da kaji, ka gane, amma organic ne. Wancan kuma inorganic ne. So taki a bisa ga bincike ne faɗa wanda na baka misali, takin da ya kamata a amfani shi bisa ga bincike ne. So nau'uka dai ka wannan ma wurin mu ai akwai wuraren da adda ɗan gishiri, kila ruwan da ake ban da su suna da gishiri, shi ma dole a rage Ko kanwa, dole a rage sa urea.
Ko wurin da adda kanwa.
In urea ta yi yawa kuma akwai kanwa, za a samu matsala. Za ka ga suna kuturcewa, wasu ma suna bushewa, suna mutuwa.
Alamomin da ka nuna samuwar kanwa ga wuri kenan.
Eh, za a ganta wata fara, wata ja a ƙasa. Eh, ga ƙasa akwai kanwa, akwai ba gishiri. So akwai hanyoyin da ake bi kuma a kula da waɗannan. Shi na sa idan ka san ƙasar kana da irin yanayin wannan abun, dole a rage sa shi N ɗin nan, urea ɗin nan. Dole me kilan ka sa NPK, sai ka dawo da organic wanda yake waɗanga na abun gani, wanda N ɗin ne bai kai wancan na chemical ba, saboda kai ya gurɓata hili wuri a samu matsala.
To malam, ka ce bayan sati 3 shukarka, sai me zai biyo baya?
Sati 3.
Na ka ce ga yadda za a sa taki satin farko, ga yadda za a sa taki. Daga nan me za
Mu yi magana bayan taki, ai mu yi magana haki ko?
Eh, haki.
Eh, an yi haki daga abin nan, sai kuma kula da ƙwari. Akwai abin da ake kira stem borer wanda ke shiga cikin kara ya kare ta, yana kawo lahani ƙwarai ga shuka. So ana heshi shi kuma na cypermethrin. Akwai kuma rice blast wanda ne magana wanda za ka ga ɗigo-ɗigo ɓaci ga kunnuwa, kuma in akwai kai za ka gan shi fari, ko ɗigo-ɗigon za ka gane wani ƙasa-ƙasa, wani fari-fari, yana kawo lahani ga abun ga shi.
To idan haka ta faru, wani mataki ya kamata
To tun da farko dai shuka da wuri. Na biyu, ka samu ingantaccen iri, ba ko ina ba wanda yake kaga na bayani akwai irin da suna da juriya da waɗannan, kuma waɗanda na samu cututtuka a cire, a ƙone. Sai kuma su kawai ƙwari, kawai ƙwari, wajen kula da ƙwari, ka san akwai ƙwari. Muna da tsuntsaye misali waɗanda yake suna ɓanna ƙwarai a gonakinmu. Akwai hanyoyi nan kawai zare ne in kasa, akwai tape line, zaren kaset, kukan shi yana, ko kuma ka yi mutum mutumi a ciki, kaga shukoki ne nan, ka yi mutum mutumi, ka shukoki nan, ka yi mutum mutumi su cikin gona wanda yake in suka shigo ka gan su waje suna tsammanin mutum ne, kuma wanda yana buga za su tsammanin mutum ne haka. Akwai kuma cassette, akwai net, raga. Idan wurinka bai da girma ko kuma kana iyawa, raga ce wadda za a rufe wuri gaba ɗaya, kaga ga shukokin ka raga.
Ma'ana kalli.
Eh, kalli a rufe wuri gaba ɗaya, kaga ga tsuntsaye sai dai waje su biyo su kallata, domin wadda duk ta taka za ta zama maƙale. Nan kuma suna tsammanin akwai mutane, wannan abin da ke bugawa yana da akwai hanyoyi kuma irin mashekarinsu. Akwai itatuwa, ana kula da kila rarrage ma itatuwan na rassa.
Ok, can manyan
Manyan inda suke sauka. Idan ta bunƙasa, don matsalar tsuntsu bala'i ne, akwai lokacin da sai federal government ta shigo an yi shi da jirgin sama da wari.
An ce in ya taso
Ya taso dubbai suka tasowa. Sannan akwai kusa.
Bera.
Ko bera, su kuma suna da gaskiya matsala. Saboda haka tsaftace wuri, kada a bar daji maƙwabtaka da wurinka ko ba wurinka na ba, idan ka ga daji Kan iyakarka, a sassare ko a yi waci haki ya mutu.
kan iyakar.
Sannan ana iya aza abubuwa a sa magani, akwai rodenticides irin bomb ɗin gadami a sa Kuli da wasu abubuwa waɗanda gehe-gehen waje wanda in ya shigo ya ci zai mutu.
Bera.
To ya danganta daga irin da ka sare. Bayan kaya waɗannan abubuwan ana tsammanin za ta nuna. Kuma amfani alamun nuna za a ga bushewa, canzan kala daga ɗayan haki zuwa ƙasa-ƙasa ko golden kala haka. To idan shuka ta nuna wannan alama daidai, ya danganta daga irin da kasa, don kaga mun ga kwanaki. Hanyoyi biyu ne: akwai kwanaki, akwai hanyoyi na canji wanda za ka gane na shinkafa ko kuma kowane abin nan abinci ko wani abu da ko wani irin abin da aka shuka. Canjin kala yana daga cikin cewa rayuwa ta kai ƙarshe. Za ka kunnuwan da ke sarrafa abubuwa sun fara canza kala, sun bushe, kala ta canza daga ɗayan haki zuwa ƙasa-ƙasa ko kuma golden kala Ko ɗorawa haka, ya danganta.
Ko ɗorawa haka.
Sai a yanke. In akwai ruwa za a janye ruwa ɗin kayan a yanke, saboda ba za a yanke ba su haɗa cikin ruwa. A yanke, in an ka yanke a batta daidai yanayin Da akwai na rana da mi ta ɗan sha iska in akwai tsaro. In babu tsaro, za a bari ta ɗan bushe da kyau. Shi na sa waɗanga iraruwan ba su abin da Bature ke ce ma shattering, kakkaɓa. Saboda iri waɗancan namu na gargajiya suna kakkaɓa. In ka bar sun ka daɗe ga hili za su kakkaɓe. Rabi ma ƙila za ka ga sun abun ga.
Sun zube.
Eh, sun zube ƙasa. Za a bari ta ɗan sha iska sai a yanke. Da an ka yanke, in akwai tsaro za a bar ta kwana 2, 3 ta ƙara shan iska, sannan a buge. In an ka buge sai a sa cikin buhuwa.